To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, a Najeriya gwamnan babban bankin CBN Emefiele da tawagarsa sun bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai kan batun sabbin takardun kuɗin naira, tare da halartar shugaban kwamitin wucin gadi kuma shugaban majalisar wakilai, Honorable Alhassan Ado Doguwa. Akan haka ne muka tattauna da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda, wacce take wurin taron, don sanin abin da ake ciki kafin a kammala taron. To takamaimai kan wane dalili ya sa majalisar ta gayyaci gwamnan CBN?
Takamaiman abin da ya sa aka gayyaci gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele shine cewa yanzu babu yawan sababbin kuɗi da mutane ke samu su ɗiba ko da suna da tsofaffin kuɗi. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka gayyato shi.
Sannan waɗanne ne biyu mafi muhimmanci cikin tambayoyin da kike ji aka yi masa?
Menene dalilin da zai sa ba za a bi abin da doka ya tanada ba? Doka na 20 ƙaramin sashi na 3, 4 da 5 da ya ba da hurumin cewa ba dole a yi ma sauyin kuɗi zuwa sabo wa'adi ba. Wato misali, kada a ƙayyade lokaci da za a iya ba da tsofaffin kuɗi kuma a karɓi sababbi. Sannan wane yawan kuɗi ne aka bugo ne sabo da ya sa har yanzu a Najeriya ake da ƙarancinsu? Su ne muhimman tambayoyin da aka yi masa.
Waɗanne ne kuma biyu mafi muhimmanci cikin amsoshin da shi ya bayar?
To cikin amsoshin shi gwamnan babban bankin Najeriya ya ba da amsa cewa wa'annan bayanai da kwamiti suka yi na bin doka ta 20 ƙaramin sashi na 3, 4 da 5, sannan kuma da batun ko nawa ne kuɗin da aka bugo sababbi, gwamna ya ce da shi da mutanensa za su duba wa'annan koke-koken da kwamiti suka kawo masa. Sannan ya ce zai ba da dama, akwai wato wani tsari da ike da shi na bayan 10 ga watan 2 za a iya zuwa a kai tsofaffin kuɗi zuwa cikin banki, sannan kuma a iya fito da sababbi ko bayan 10 ga watan Fabrairu. Ya faɗi wannan, ya ce zai fito da tsari, wata sabuwar tsari ko kuma wani sabon tsari da zai ba da dama mutane su ci gaba da kai tsofaffin kuɗinsu suna maye gurbinsu da sababbin kuɗi. To sai dai ya faɗa cewa sai ya tattauna da manya da masu ruwa da tsaki da suka jibanci harkan kuɗi a ƙasa. Sannan kuma ya ba da tabbacin cewa da shi da ma'aikatansa suna nan suna aiki dare da rana na ƙoƙarin wayar da kawunan 'yan ƙasa akan muhimmancin wannan sauyin kuɗi da kuma yadda za su iya kai tsofaffin kuɗinsu su samu sababbi. Abin da kawai ya ɗauki hankali a nan shine amincewa da ya yi cewa zai fito da wani sabon tsari bayan 10 ga watan Fabrairu wanda zai ba da dama a ba da tsofaffin kuɗi a kuma karɓi sababbin kuɗi. To kaga kenan akwai inda, to kin ga kenan akwai inda zai kawo wa mutane sauƙi na yadda ba za su wahala ba.
To madalla, an gaishe ki Madina Dauda da wannan rahoton.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.